Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan cewa a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Ban Yi Wa Kaina Adalci Ba na Rukayya Abdullahi Ɗangado, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Husna ta yi saurin cewa, "Kin ga ba wannan ba ma Safina, maza ɗauko hodan nan da mai aci balbal ya baki ya ce a daren farko ki sa ranar da ya fara shigowa ɗakin ki, ki tabbatar kin shafa hodar nan ya yi tozali da ke a ranar. Kin ga kuwa wannan ita ce ranar." Jin hakan ya sa Safina ta yi saurin bankaɗo jakarta, ta ɗauko hodar ta goga a fuskar tata, ta ɗan gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ta feshe jikinta da turaren da ya sha haɗe-haɗe na sirrin mallaka. To a nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Husna ta daɗa gyara mata mayafin jikinta yayin da suka yi shiru don jin hayaniyar shigowarsu. Abokansa guda biyu su suka yi masa rakiya, addu'o'i suka gabatar da 'yan barkwancin tsakanin Husna da abokan ango. Mintuna kusan 10 suka yi, aka yi wasa da dariya. Husna ta yi wa Safina sallama, a tare suka fita da abokanan angon. Shi kuwa dama ango Sadiq ya ƙagu su fita su bar shi tare da amaryarsa Safina. Don jinsa yake a yau kamar ya haɗiye Safina saboda tsananin santa da yake yi. A hankali ya yaye mayafin da yake lulluɓe a fuskarta. Kyau sosai ya ga Safina ta daɗa yi masa tamkar wata tauraruwa a cikin taurari. Lokaci guda ya ji yana ƙoƙarin neman hankalinsa. A ɓangaren Safina ma haka abin yake, duk da dai tana ganin abin kamar a mafarki. Wai yau Sadiq ɗinta ne a tare da ita. Kwana 2 da tarewar Safina a gidan Sadiq, Freedom Radio suka sako shagalin bikin da aka yi a Amni Palace, da yake tsarin wajen kenan. In dai aka yi dina a wajen to za a sako shi a gidan rediyon Freedom tare da bayanin ango da amarya. Zainab na zaune da rediyo a kunne a kusa da ita tana sauraron shirye-shiryen gidan rediyon, musamman yadda sauraron rediyo yake daɗa rage mata tunani da damuwa. Ƙarfe 10 daidai na ranar Talata da safe aka sako saƙon shagalin da aka yi a gaban Zainab ya faɗi, duk da bata gama gasgata abin da ta ji ba sai da ta ji bayanin ango da amarya Sadiq da Safina. Ƙirjinta ta yi saurin dafewa haɗi da buga rediyon a jikin bango, ƙara ta ƙwalla sosai, musamman zuciyarta da ta ji tana bugawa kamar ta fito waje. Babu wanda ya san me take yi tunda babu kowa a gidan. Ummanta ta fita unguwa, Jamila kuma ta tafi School of Technology. A da ba a barinta ita kaɗai a gida, ganin da aka yi yanzu ta rage damuwa shine dalilin da ya sa har aka fara barinta ita kaɗai a gidan. Ta rushe da kukan da kamar ranta zai fita. Da haƙiƙa da ganin wannan ranar a rayuwarta, gwara a ce bata rayu a duniya gaba ɗaya ba ma. Safina ta ci amanarta, ta raba ta da farin cikin rayuwarta. Da wannan abin da Safina ta yi mata, gwara ma a ce kashe ta ta yi ta huta. Amma a yau kam ta yi shirin tunkarar duk wata masifa da bala'in da zai biyo bayanta. Za ta tunkari Safina da Sadiq har cikin gidansu domin sanin makomar ‘ya'yanta, don tana buƙatar su a gare ta, kuma za ta yi hakan ne ba tare da shawarar su Umma ba. Za ta je sai dai duk abin da zai faru sai dai ya faru ɗin, domin a shirye take. Gaba ɗaya hankalinta ya fita daga jikinta. Hijab ta zura mai hannu a jikinsa, ta zura takalminta ta kulle gidansu, tana fita ta tsayar da mai adaidaita sahu ta hau. Kwatancen gidan ta yi masa, don daman can ta san gidan na Nasarawa, don ta sha zuwa duk lokacin da za a yi masa wani tsarin tare da ita suke zuwa, don ita ma ta ba da ta shawarar. Dukkan alatin da za a zuba a gidan sai an neme ta shawararta, don a cewar Sadiq ɗin ya fi son komai na gidan da za a yi amfani da shi ya zanto zaɓin ta ne ba na kowa ba. Ji ta yi kamar za ta zunduma ihu a cikin adaidaita sahun. A halin da zuciyarta take ciki yanzu za ta iya cewa gwara mutuwa da rayuwar da take ciki. Da ta shi ma ta yi duk yadda ta yi wajen raba ta da rayuwarta kafin aurenta da mijinta.
Sadiq duk halin da yake da shi mara kyau tsawon shekarun aurensu, ko sau ɗaya ba ta taɓa jin tsanarsa ba a cikin zuciyarta. Ta sani Sadiq ya zame mata rayuwarta, wanda sai da shi rayuwar tata za ta samu tata daidai. Duk da a kullum ba ta gajiya da yi masa addu'a da neman shiryar Ubangiji, wanda shi da kansa ya sha tarar da ita tsakar dare tana roƙar masa shiriya gurin Ubangiji. Ba yanda ta iya, ala dole sai ta nemi firgicewa a daidaita sahun. Ba ta san lokacin da ta kuma fashewa da kuka ba, tana faɗin, "Safina, kin ci amanata, ba ki yi wa kanki adalci ba da kika raba ni da mijina kika aure shi. Kin cuce ni, kin ha'inci zaman amanar da ni na riƙe ki tsawon shekaru." Shi kanshi mai adaidaitan da tun da ya ɗauko ta, daman ya fuskanci cewa tana da matsala, har kuma da ya saurari maganganun da take cikin tsananin ɓacin rai, bai yi ƙoƙarin cewa da ita komai ba sai da ya tausaya mata matuƙa, don daga jin lafazanta ya yi kama da wanda aka zalunta. Daidai inda ta yi masa kwatance ya ja ya tsaya, ya ce, "Baiwar Allah, mun zo wajen da kika ce na kawo ki." Da ƙyar ta samu ‘yar nutsuwa ta ɗan ɗosana ta a cikin zuciyarta, ta nuna masa wata kwana da ta yi hannun dama, ya bi hanyar gida na farko na kwana ta ce ya yi fakin. Shi kansa mai adaidaita sahun sai da ya bi gidan da duba, babu bil'adaman da zai wuce ta gidan bai tsaya ya kalli gidan ba saboda tsaruwarsa. 1,000 ta zaro ta bashi, bata buƙaci canji ba don cewa ta yi da shi ya riƙe. Ya ji daɗi sosai, bai ja a daidaita sahun ba ya ce, "Baiwar Allah, duk da ban san matsalar ki ba, amma ina mai baki shawarar da ke dasa wa zuciyarki haƙuri da juriya da tawakkali, kuma ki sa a ranki cewar duk abin da ya faru ga rayuwarki daman can ƙaddara ce daga Allah. Idan har wacce na ji kina ambata sunanta ta cuce ki, na tabbata Allah ba zai bar ta ba, zai saka miki kuma cikin gaggawa da izinin Ubangiji." Zainab binsa kawai ta yi da kallo da idanuwanta da suka kukumbura ta ce, "To na gode bawan Allah." Ta tsaya a ƙofar gidan tana dubansa bayan mai adaidaita ya tafi. Zuciyarta ce ta bata ƙwarin gwiwar shiga gidan, ko da kuwa za ta yi takunta na ƙarshe sai dai a fito da gawarta. Mai gadin na ganinta ya yi saurin miƙewa da fara'a fal fuskarsa yana washe baki ya ce, "Hajiya Zainab, ke ce kike tafe? Sannu da zuwa Malam Tanimu." Mai gadi daman can yana da daraja a idanun Zainab kuma yana jin daɗin aiki a ƙarƙashinta, musamman kyakkyawar kyautatawar da yake samu a wajenta. Malam Tanimu ya gaishe ta cikin girmamawa ya ce, "Gidan zaki shiga Hajiya?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Babu musu ya hangame mata gate ɗin gidan ta shiga. Suna zaune a falo, ƙananan kaya ne a jikinta, riga da wando. Sun kama ta sosai, gashin kanta ya sha gyara da ƙarin attach. A taƙaice dai ta yi kyau, tana kan kujera a zaune tana ta faman shagwaɓa. Shi kuwa Sadiq tun da Safina ta tare a gidansa baya son zuwa ko nan da can. Dukkan lungun da saƙon gidan ta riga ta san shi, don wani fasalin ma idan an yi ita take sawa a ruguje ta ce a canza shi, ba haka ya kamata a yi mata ba. Don haka kai tsaye ta afka cikin falon ko sallama ba ta yi ba, sai dai abin da ta ci karo da shi, shi ya yi matuƙar daɗa tayar mata da hankali. Dakiyar da zuciyarta ta samu shi ya daɗa ba ta ƙwarin gwiwar daɗa matsawa kusa da su. Ta juya bayanta daga kallon su kafin ma ta ce komai. Safina ta hasala ta miƙe daga kan kujerar da take, ta kalle shi ta ce, "Woni, shin ka san da zuwan wannan matar gidan nan? Idan dai har da saninka ta shigo, to tun wuri ka nuna mata hanyar da za ta bi ta ɓace daga nan gidan tun kafin zuciyata ta tunzura na yi mata abin da sai duniya ta faɗe mu a dukkan kafafen yaɗa labarai na dukkan duniyar nan." Zainab saurin juyawa ta yi tana duban Safina ta ce, "Abin da ya kawo ni daban yake, domin ba wajen ki na zo ba, wajen Sadiq na zo, don ina da buƙatar yarana a kusa da ni, don da su yi rayuwa da ke Safina gwara su ƙare rayuwarsu a gidan kaso, don ina da tabbacin sai sun fi alfahari da rayuwa a nan akan su yi da ke. Don haka Sadiq gare ka, ina da buƙatar yarana biyu da muka haifa da kai." A fusace Sadiq ya yo kan Zainab yana numfashi kamar wani kumurci. Safina ta yi saurin dakatar da shi ta ce, "Batta wani zuwa ta yi ta daɗa tunasar da kai ni ɗin juya ce." Safina taku ɗaya ta yi zuwa biyu ta yi sannan ta tsaya a gaban Zainab tare da dubanta duba na rainin hankali sama da ƙasa sannan ta ce, "Me kike ci na baka na zuba? In dai haihuwa ce ki zauna ki kasa kunne, a duk shekara labari zai dinga isa gare ki na haihuwa. In dai 'ya'yan Safina ne da Sadiq insha Allahu za su cika gidan nan, in ya so sai ki mutu. A yau zan sanar da ke ɓoyayyen sirrin da tun da muke da ke an taɓa kuskuren sanar da ke. Ni Safina da kike tunanin juya ce, to tunaninki ina son yayi saurin ɓacewa daga zuciyarki.
Ba na buƙatar haihuwa da Amir ne shine dalilin da ya sa duk bayan wata 3 sai an yi mini allurar tsarin iyali. Shi kansa Amir ɗin bai san da haka ba, don ba na buƙatar haihuwa da mutumin da ba shi ba ne burin raina. Yanzu na yi aure Zainab da masoyin da tun da nake burin aurensa, dama can Sadiq da ni ya dace, ni na cancanci na zame masa uwar 'ya'yansa ta har abada. Don haka idan mafarkinki ya zame miki ƙarya, bare ma honi ɗin nawa a kullum yana maƙale da ni, yana bani kulawa da tattali kamar wata jaririya. Idan ma malaminki ne ya turo ki domin ki yi wani abun, to wallahi ni Safina na fi ƙarfinki, domin duk shirinki na fi ki. Sadiq kuma ƙwalelenki, sai dai ki dinga tuna shi a mafarki da kuma irin rayuwar da kuka yi a da, ya zama tamkar shuɗaɗɗen tarihi wanda ba zai taɓa maimaita kansa ba. Don haka Zainab, ba na buƙatar ganinki, ki yi gaggawar ɓace min daga gidan mijina uban 'ya'yana, don ganinki a tsaye a nan yana ƙara tunzura zuciyata. Zainab, ba na buƙatar ki, ko da ziyarar zumuncin da muka yi da ke a da ki bar shi a matsayin tarihi. Ba na buƙatar ki a yanzu, ke ni ba ke ba ma, ba zan taɓa yadda da kowace irin ƙawa ba, don ina tattalin mijina, don haka get out. Kallon mamaki da takaici shi Zainab ta bi Safina da shi. Tabbas ta yi kuskuren da ta yadda da Safina da ta bata dukkan wata amanar rayuwarta. Kafin ta ƙare tunaninta, sai ji ta yi Safina na ta saƙeyarta akan ta bar mata gida. Shi kuwa Sadiq juya bayansa ya mayar da hankalinsa da kallon TV ɗin ɗakin, alamu ya ba wa Safina damar ko ma menene ta yi mata. Wani kukan kura Zainab ta yi tamkar wacce hankalinta ya gushe. Gefe ɗaya ta yi da Safina, kai tsaye ta nufi wajen Sadiq ɗin, jikinta gaba ɗaya tsuma yake, hawaye kuwa wani na bin wani a kuncinta. Cikin muryar kuka ta ce, Sadiq, ya zama dole ka bani ‘ya'yana don ba na son su koyi tarbiyyar wannan jakar matar taka. Jin Zainab ta kira Safina da jaka, Sadiq ya miƙe a fusace ya kawo Zainab tafi tare da duka, yana faɗin, ke kin isa ki zo har cikin gidana ki dinga kuma cewa matata jaka? An ce ba a yi da ke amma kin nace sai bibiya ta kike yi. Iya ƙarfinsa ya zage yana dukan Zainab, sai ga Safina da Malam Tanim mai gadi tana wuci tana nuna Zainab da take yashi a ƙasa tana gurnanin kuka, ta ce, kaga wannan matar, daga yau kada ka kuma yarda kai kuskuren shigo mana da ita, idan kuwa na kuma ganin sawayenta to wallahi ka bar aiki a gidan nan a ranar. Don haka ga ta nan, ko da ta ƙi miƙewa ka cicciɓe ta liman ka yi waje da ita da kuma duk wani sharrin da ta zo da shi. Jikin Malam Tanimu mai gadi na rawa, cikin tausayawa ya kira sunan Zainab tare da umarta ta tashi. Wata razananniyar tsawa ya ji Safina ta daka masa tare da cewa, za ka yi abin da na saka ka ko kuwa so kake a yau ɗin nan ka bar aikin da kake? Ba don son ransa ba, ya kai hannu zai cicciɓi Zainab kamar yadda aka umarce shi. Ta yi saurin miƙewa tana kallon Sadiq da Safina tare da Malam Tanimu mai gadi. Bata iya cewa da su komai ba sakamakon wani dunƙulallen baƙin ciki da ya toshe mata maƙoshinta. Hawaye ma nema ta yi ta rasa, yayin da kallon da take yi musu tuni ya juya idanunta ta koma kallon ƙafafunansu su ne a samansu. Taku huɗu kawai ta yi da niyyar barin cikin gidan, amma daga wannan taku huɗun bata iya ƙarasa yin sauran ba, ta ji ƙafafunta da kanta sun yi mata nauyi, sai ganinta kawai suka yi ta faɗi yif a ƙasa a sassanƙame. Da alamun su matan babu wanda ya ko daɗar a zuciyarsa tsakanin Sadiq da Safina, sai ma wani tsaki da Safina ta doka. Ta kalli Sadiq cikin ɓacin rai ta ce, Honi, wai kana kallon duk waɗannan abubuwan suke faruwa ba tare da ka ɗau mataki mai tsauri a kai ba? Daga tarewa ta a gidan nan yau kwana 2, amma wannan mayyar matar taka har ta fara uzura wa rayuwata. Don haka ni zan shiga daga ciki, kafin na fito ka tabbatar an ɗauke ta daga cikin gidan nan. Kafin ma ta juya ta bar wajen, Sadiq ya kai wa Malam Tanimu mai gadi mari, ya daka masa tsawa ya ce, matsa ka cicciɓi matar nan. Ya wurga masa makullin mota ya ce, gashi nan ka ɗau mota duk inda za ka kai ta ka kai ta, amma ka tabbatar ka bar layin nan da ita. Jikinsa na kyarma Malam Tanimu ya sa hannayensa duka biyun ya cicciɓi Zainab tamkar wata macacciya. Cikin mintuna 5 ya ɓace daga cikin gidan, ya yi nisa da unguwar, ya fakin ɗin motar yana tunanin menene mafita akan yadda zai yi da Zainab. Mafita ɗaya ce ta faɗo masa a ransa, ya yi mata taimakon gaggawa ko da Allah zai sa ta dawo hayyacinta. Ya yi saurin tsayar da wani yaro mai tallan fiya wata, ya sai guda biyu mai sanyi, ya buɗe mazaunin direba da take zaune, ya buɗe murfin baya, tana kwance samɓal a kujerar motar har lokacin babu inda yake motsi a jikinta.
Hawayen tausayin halin da Zainab take ciki shi ya sanya Malam Tanimu zubar da hawaye shar-shar.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa Assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.